Ka yi abin da za ka yi. Shege ɗan akuya. Jaki jahili. Kai har ka isa ka kafe ni, kana da darajar kafe ni, ɗan bura uba mai wasa da aure. Kai ka isa ka kafe ni? Dan mai cin uwarka, dan ina hana muridai su zage ka. Shine za ka zo wai kai ɗan shegiya, ni na ce kai mata saki huɗu, shege da ƙiƙi. To sai na ci babbar bura ubanka. Na rantse da Allah sai na ci babbar bura ubanka. Ba waye ba, ko uban waye ya tura maka bidiyo, ka da ke ta ko baka da ke ta ba, ai ta yi bidiyo fuskar ta a kukumbure. Ko ba ta yi bidiyo ba, dan babbar bura ubanka. Ƙarya aka yi, ka ba ta kuɗinta in ka yi zuciya. Me yasa baka bata ba? Me yasa baka bata ba? Za a ce ka yi mun bidiyo ko? To duk wanda ya fasa, gutsun uwarsa. Ni fa yanzu ba zan raga muku ba. Saki huɗu an yi saki huɗu, mun faɗa an yi saki huɗu. Don kutumar ubanka. Mu muka ce kai saki hudun? Mu muka ce kai saki huɗu, shege jahili? Ka fara cewa wai kai baka sake ta ba, cewa kai ta je gida. A'a, cewa kai ta hau sama don gutsun uwarka. Zan ci gutsun uwarka, G Fresh. Zan ci mai cin uwarka. Ni ba sa'ar ka bace ba. In kana dabbancin ka gaula, ka je can ka yi. Dan bura uba shege, ba kai saki hudun ba ne? Ko baka dake ta ba, jaki jahili? Wanne ne baka yi ba a ciki? To durun uwarka idan ka raga min, G Fresh. Ai ni nan da ka ganni, ni ce ajalin maƙiyana don durun uwarka. Wanda bai ƙi ji ba, ba zai ƙi gani ba. Ina zaune ina bacci na a gefe kuka tado ni. Tunda kuka tado masifa, wallahi G Fresh sai ka ga masifa a rayuwarka, kaɗan ka gani, sai ka ga masifa, sai ka ga bala'i da dukkan ku munafukan da kuka zagaye ni. Kuke cin dunduniya ta, kuke min munafurci. Ina tare da ku zuciya ɗaya. Kuna tare da ni zuciya goma, durun uwarka. G Fresh, sai ka nemi rigar da zaka sa ka rasa dan babbar bura ubanka. Ni na bugi ƙirji na gaya maka wannan. Idan kana son yin faɗa da ni, ka fito kai faɗa da ni, jaki. Ni da kai waye mai zubin jaki shege? Duk ya yi bleaching ya ƙoƙƙona mai fuska da wata shegiyar ƙonanniyar fuskarsa. Shegiyar ƙonanniyar fuskarsa. Ni blocking nake yi kai Muhammad, yanzu zaka ji ka a ƙasa. Ni in na tashi sauka da kuma 'yan comment babarin ku, wanda yake so ya kalli saukale ya tsaya ya yi biyayya, dan yana mun zan yi blocking ɗinsa. Ba ni da wannan lokacin, ba ni da lokacin ɓata. G Fresh, gutsun uwarka, na faɗa maka, na ƙara faɗa maka, ubanka ya ci uwatar. Na zage ka, na zagi uwarka, na zagi ubanka. Akwai abin da za ka yi? In akwai shi, ka yi don gutsun uwarka. Yau ka yi zuciya, idan ka yi zuciya, don Allah don Annabi ka tattara ka ba wa Maryam kuɗinsa. Kai zuciya ka tattara yadda aka faɗa ka bata, in dai ɗan halak ne cikin uwarka da ubanka. Haka ake yi? Ɗan babbar bura uba shege. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni, na daina barin ku don kan babbar bura ubanku. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni, gutsun uwarku, gutsun uwar wani naku. Saboda idan ana yi muku shiru, shi yasa kuke wannan babbar bura uban da kuke yi. Ba wanda ba ɗan iska ba, ba karan da ba bara ba. Na daina barin. Wane ne kai? Who the fuck are you? Who the fuck are you?
Ba kaman G Fresh Babban munafiki ne, ɗan bura uba.
ɗan gutsun haram. Ba ƙaramin munafiki ba, ɗan shegiya, ɗan karuwa.
Baby.
Ina
Ki ya zo kusa da ke, ɗan iska.
I'm sorry da Allah, bari mata magana, baby.
Kina kallon Munafiki ne kuma bari in gaya miki. Sadiya tana nan tana ta jujjuya shi kamar masa.
Zai zama sabo da zaki zo ma kina
Kuma sai in Allah ya yarda Sadiya sai ta rako shi ta baro shi a
Allah ki fita sabgar su ta yi. Idan zai miki bidiyo so 10, ya taba ki ne? Ya taba ki ne? Idan ya miki bidiyo ma so 30, ya taba ki da ki forgetting din su mana. Anybody that wants to
In yana da gaskiya ai yana kallon live na, ya hauro mana. Ya hauro in yana da gaskiya.
Baby, dan Allah dan Annabi ki canza topic. Ki canza topic, ki sabgar gaba.
Zan ci bura ubanka, G Fresh, na faɗa na kuma zan ci bura ubanka.
Gaba.
Idan kai niyyar bidiyo ka fasa yi mun bidiyo, Allah ya tsine maka albarka.
Baby, dan Allah canza topic ɗin nan, ko ki sauka ko ki bar magana ki bar.
Ina zaune Maryam matar shi ta yi min sharing, ina zaune wani ya yi min sharing, ya ce min ga bidiyon da ya je min.
First of all, ya zo ya yi wani bidiyo, aka yi min sharing. Da ya min bidiyo yake cewa ni da ba za a haɗa baki da shi a fitar da tsiraici ba. Na taɓa cewa ya bani tsiraicin wani? Na taɓa ce mai ya bani tsiraicin wani?
Dan Allah, dan Annabi, baby.
Ki ji munafiki.
Ke ba kya ganewa? It's not every Tsaya ki ji.
Ki ji
A'a, a'a. It's not every, ba kowane faɗa ba ne kake fitowa kai hayaniya. In zaki taking action ma, me abin zuwa ki danga announcement, kina ba da highlight? Ki forget in shi bidiyo ne yayi, ba taba miki jiki ba ko wani abu. Wani bura uba ne baki gani ba, mecece sabo?
Zan ci babban bura ubanka, ni dai na faɗa na maka general warning.
Akwai wani bidiyon da zai jijjiga ki. Dan Allah baby, ki bar wannan abu.
Zan ci babban bura ubanka, na maka warning, G Fresh, keep off.
Ya ji, kawai ki ƙyale shi, ki rabu da su.
Kana jakanta da dabbancin ka, ka je can ka yi abinka.
Ki rabu da su.
Ka je can ka yi abinka. Kar in sake jin sunana a bakinka. Kar in sake ji dan kutumar ubanka.
Baby, ko ya je ya faɗa sunanki a baki ya taɓa ki, ki ƙyale shi mana.
Yawwa.
Ba dai bidiyo ba ne, let him do it.
Ba na so mu faɗa da ke a wannan kadamin saboda za mu iya samun matsala. Ina so in ci gutsun uwar G Fresh ne, ki banni kawai a yanzu.
Ya salam. In kin gama ki kira ni.
Zan kira ki.
Eh, kin san me?
Tsefe wa uwar shiga shi.
Kin san saƙon nan duk yana zuwa wurin shi, duk saƙon nan na zuwa wurin shi. Dan uwarsa, in yana da gaske sai ya hauro ya zo ya yi magana ya ce ko shi bai faɗa ba. Munafiki ne. G Fresh babban munafiki ne.
Ai kowa ya san ba karuwar da nake tsoro.
Ko kusa da
Kowanne akwai hukuncin da na tanadan mai. Duk wanda ya min abu kuka ji na yi shiru, akwai hukuncin da na tanadar wa kowanne ɗan babban bura uba. Ba wanda zai sa min magana a bakina. Babu wanda zai sa min magana a bakina.
Oh, daga barin gidan kuma har an fara ƙoƙarin ci mini mutunci. Jama'a, ai shi yasa kuka kwanaki na bidiyo na ce ni ba wacce take so na in ba mahaifiyata ba, Allah ya ji kanta da rahama. Shi yasa na wannan bidiyon. Jama'a, ku tsaya ku bani hankalin ku nan, ku bani aran hankalin ku nan. Abu na farko da zan yi magana a kansa shine da na ji ta ce farko ma dai ban sake ta ba, ni ban sake ta ba, ni ban rubuta mata saki ko a takarda ko a baki, ban sake ta ba. Amma akwai yanayin yadda za ga in mace tana wani abu, wani fitina, sai ka ce ta je gida. To ni na ce ma ta je gida, amma an ce min wai kuma Kano ta tafi, waya ce ita Kano ma ta tafi. So ba wannan ba tukunna. Kuna ji na farko farko, yawwa, da ta ce na ga su Babiyana suna kafe ni, suna cewa wai tana bi na miliyan nawa ne ko menene menene. To ni ban ce ina bin ta kuɗi ba, ita ce za ta ce tana bi na kuɗi. Endorsement companies da nake harka da su, tsakanin Bristol Water da Gongos.com, da na zo na shirya wasa ranar lokacin da na dawo da ita ɗin nan, na zo na shirya wasa, na zo na ɗora matata. Inda na ga dama zan iya, ba zan ce ni za a bani gift ina a kaina, kuma za a bani, saboda wanda suke bani gift ni ma ina musu talla. Kun gane mai nake magana? Akwai gongos.com, kowa ya san ni ambassador shi ne. Bristol Company ba mu da wani contract agreement. Ga tallan da nake yawan musu. Na mata bidiyo na wa hajiya mai Bristol Water, best water a Nigeria, na mata tallan nan ya fi so nawa. So ni ina da wannan mutual relationship din da wanda suke mini gift, ni kuma in suna da company ni kuma ina musu talla. Yanda Pela yake yin signing endorsement da duk wasu endorsement company da suke Lagos, to ni ma haka nake yi da endorsement companies na Arewa. Da na zo na ɗora ki, na ce a ɗora gift ina a kanki, ba wai saboda ba zan iya cewa ni a ɗora a kaina ba ne, saboda kawai ina son fito da darajar matata ne, kuma ina son in ba wa matata percentage. Kuma insha Allah ana gama wannan wasan, ana cire wannan kuɗin miliyan 2 da dubu 900, na cire 600,000 na miki transfer. Kuma again, da kuke cewa wai kuɗin gidan haya ne miliyan nawa ne, kuɗin gidan hayan nan miliyan 4 nake biya da 200,000. Mai gidan ne ma ya rage mini 200,000, ya ce saboda daɗin mu'amalan da nake da shi, ya ce wallahi ya rage mini 200,000 kawai in ba da miliyan 4 wannan shekarar. Haka na biya miliyan 4 miliyan naira. So maganan wai tana bi na kuɗi, to ku bata ta kai hukuma mana, ta kai ni hukuma, a kawo min sammaci na kotu, ni na tura wa lauya na. Zan je ta yanda aka yi, ta yanda gizo yake saka take bi na kuɗi. Da lokacin maganar labule kuma da na ga suna ta zagi na, su Babiya na suna ta zagi na, su wannan su meran suna cewa wai kuɗin labule, wai na labule. Ke mere da kike maganan, ke dai kin raka ta taje ta sai labule, amma kin san da na bata kuɗin? Bayan na biya kuɗin sadakinta, na zo kuma na tura mata kuɗin, ta ce min tana son in canja, ba ma labule ba, ce min ta tana son in caccanja abubuwan gidan gaba ɗaya. Haka na cire kuɗi na na caccanja. Ni bata zo min da ko cokali ba. Yanzu a misali nan gurin kan table ɗin nan, dining table ɗin nan, kun ga ta kwakwashe mana kwanuka yanzu, ta kwakwashe mana duk waɗannan plus ɗin da na siye su 100,000 wajen biyu na siya waɗannan kwanukan.
Yanzu kun ga na tashi na ga ta kwashe su. To lokacin na sauka daga live sanda ta tafi, I'm not in the mood ma in tsaya ina wani magana. Kawai ta kwashe, ta ɗauke min har tripod ma da nake hanging waya ta nake, wanda ta kwakwashe min abubuwa dai, wanda kuma kun ga har kitchen ɗin nan ta kwakwashe min abubuwa. Kun gani, a kitchen ɗin nan ta kwakwashe min abubuwa wanda ba nata ba ne ba, wanda da kuɗi na na siya, halali na ne. Kun gane ba? So wannan maganar da kuke yi, in ta ce tana bi na kuɗi, ni da ita mu zuba a kotu, mu zuba. Kun gane ba? Ta kai ni kotu ta ce tana bi na kuɗi, ko ta kai ni ƙara wata hukuma. Ni kuma a nan za ku ga yadda lauya na yake aiki. Ni in akwai mutunci, ko da mun rabu, zan iya ɗau don wani miliyan 1 500,000, wallahi zan iya bata kyauta, in ce mata gashi. Amma tunda ba mutunci, in na bayar Allah ya tsinan. In duk gabaki ɗaya mutane, tunda ita neman hanyar ci min mutunci take yi, wallahi baiwa Allah nan Momee Gombe, Allah ya mata albarka. Bayan mun rabu da Mimi, na rantse muku da Allah, Mimi har a yanzu akwai abubuwan ta cikin gidan nan. In Mimi ta ɗauka, Allah ya tsina. Har da duma sallah da Mimi duk da dai ita ma ɗin kuɗi na ne, amma ai ita bata ɗauka ba. Kun gane ba? To amma ita wannan ko ba ta da mutunci, ba ta da mutunci. Da kama ki red handed mutum, kina unblocking ɗin mutum tun farkon auren mu da mutum, sai ne blocking ɗin wayar shi, sai ki ƙara buɗe shi.